Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Na ce za ku ga kowa an yi converting ɗin mining ɗin da ya na Avacoin ya koma Ava token. Kun ga abubuwan da tsare-tsaren da suka kawo a ciki. Idan kuka kula, nan ga 288 kenan. To duk guda ɗaya, duk guda 100 sun mai da shi ƙwaya 1,000. Duk guda 100, duk guda 100,000 sun mai da shi ƙwaya 1,000. Idan kuka kula da abin da ka yi, za su yi converting ɗin shi su bar shi a nan tunda Ava token ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma da ya kamata a ce kun sani shine kada wanda ya sake ya yi staking ɗin nan, saboda duk wanda ya staking, suka ce "Stake your gold dust until next 6 months." Kun gane? Duk wanda ya yi staking ɗin shi, to ba zai cire wato gold ɗin shi ba a yanzu sai ya yi wata 6 kai tsaye. Sannan idan ka yi staking, za ka samu 30% a cikin wannan token ɗin idan kuka kula. To amma kai da za ka cire kuɗinka, ai ka ga ba staking za ka yi ba, amma duk mai buƙata zai iya yin staking ɗin abin shi kai tsaye insha Allahu. Sannan kun ga tsare-tsaren su, so suke da sun fara wannan ɗin, an yi listing ɗin shi, to a fara kasuwar shi a ciki. Shi yasa kai tsaye ga task kuma, ga task kai tsaye, ga wannan duk dai za ku ga tsare-tsaren shi nan kai tsaye. Ba wai suna nufin yau za a cire kuɗin ba ne kai tsaye. Idan kun kula, sun dai dakatar da mining ɗin ne. Kun san dole ne idan kun yi mining ɗin coins, to sai an samu ranar da za a yi launching, sai an samu wanda zai siya shi ainihin wannan token ɗin. Sannan idan sun sai token ɗin, sannan sai a zo kuma a yi listing ɗin shi a cikin exchanger. To su kun ga su so suke su mai da wannan wallet ɗin, ai wannan Avacoin ɗin ya zama exchanger mai zaman kanta wadda za ka iya exchanging, ka yi P2P, kai da abin da ake a cikin exchanger. Idan kuka kula, so suke duk wanda ya mining ɗin su sayi coins ɗin kai tsaye. Abu na gaba kuma profile za ku shiga. Idan kuka shiga profile, za ku ga gaya nan inda sun buɗe damar a cire kuɗin, to za ku ga nan gurin ya buɗu kamar yadda nan gurin yayi alamar kibiya. Idan kuka kula, to za su ba da dama sai kai converting. Da ka shiga nan za ka yi converting ɗin kuɗinka. Idan ka yi converting, za su dawo USDT nan gurin kai tsaye. Haka za ku gani. Sannan abu na gaba shine zan ƙara maimaita muku, kada wanda ya sayi booster ɗin nan. Booster ɗin nan ta kai wajen dala 30 a yadda suka ce. To kada ka sayi booster, na kyauta ma ya ishe ka. Sannan zan ƙara faɗa muku akan staking. Kada wanda ya yi staking ɗin nan. In dai ka yi staking, to gaskiya sai kai wata 6. Kaga kuma me amfanin mining ɗin kai wata 6 baka cire ainihin kuɗinka ba, ka riga ka tsaida kuɗinka.